Wa sallallahu ala nabiyil karim wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. ‘Yan uwa musulmai, idan ba ku manta ba, mun ba da sanarwa cewa ni Aisha Mustapha zan fara karantar da wannan littafi mai suna Minhajul Lugatil Arabiyya, ma'ana hanyar koyon Larabci. Wannan littafin yana da matuƙar muhimmanci ga ɗalibai masu koyon Larabci. Zan so ku kasance tare da ni a cikin darussan wannan littafin. Amma ba wannan ba ne littafin koyon Larabci na farko a wannan shafin. Hatta ni autansu na karantar da littafin koyon Larabci mai suna Alƙira'atul Arabiyya, kuma har na sauke. Duk da cewa an mana hakin wancan shafin kafin mu buɗe wannan sabon. Kamar yadda na faɗa muku, sunan wannan littafi Minhajul Lugatil Arabiyya, hanyar koyon Larabci, lil madarisil ibtida'iyya, na makarantun firamare, Aljuz'ul Awwal, juz'i na ɗaya, li Abi Muhammadin, na baban Muhammad, Abubakar bin Muhammad bin Muhammad, Abubakar ɗan Muhammad ɗan Muhammad. A shafi na farko aka ce Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Ad-darasul awwal, darasi na ɗaya, Asma'ul ashkhasi, sunayen mutane, wal waza'ifi, da ayyukansu. A nan ba yana nufin sunayen yanka ba, yana nufin sunan da ake kiran masu aiki iri kaza da shi. Kamar yadda kuka gani aka ce waladun yaro, bintun yarinya, tilmizun almajiri, tilmizatun almajira, wato yara 'yan makaranta. Ammun baffa, ammatun goggo, mumarridun mai jinya namiji wato nurse, mumarridatun mai jinya ta mace. A shafi na biyu kuma aka ce tajirun ɗan kasuwa, tajiratun ‘yar kasuwa, mudirun wato shugaban makaranta namiji, mudiratun shugabar makaranta ta mace, muhandisun injiniya namiji, muhandisatun injiniya ta mace, ɗabibun likita namiji, ɗabibatun likita ta mace, ɗiflun jariri, ɗiflatun jaririya, Aliyun Aliyu, Fadimatu Fadima. Da wannan muka kawo ƙarshen darasi na farko. Na san wani zai ce ai waɗannan kalmomin mun riga mun san su, amma kar ya manta cewa yau aka fara. A darasi na biyu za mu kawo muku jimloli masu ɗauke da waɗannan sunayen. Kada ku manta, ni ce Aisha Mustapha, da wannan nake cewa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.